Mabuƙaci kashi na biyu. Sautin nishi ne ke tashi sosai da zaran ka tunkaro ƙofar shiga falon. Babu abin da kake ji sai ash, wash, wayyo, oh. Wata farar mata ce kwance babu kaya. Tana kwance a kan kujera, ta shimfiɗi gado ne a bayanta kan kujerar Three Sisters. 'Yan fulaninta sun kalli sama, ga su manya-manya luka-luka da shi. Ya yi wani tsini wani ƙaƙƙarfan saurayi da ya haye yana mata sumba, yana mata salo irin na rikitar wannan. Haba, ƙarfi kawai yarinyar nan take ta ihu, "Dauda, Dauda, don Allah ka ci gaba mana da ƙarfi, wayyo Dauda." Ai kuwa kamar jira yake ya ji ta faɗa ya kama kan 'yan Fulani. Daga nan ya fara turi da su yana wasa da su. Tana nan tana ta ash, daɗi, wayyo don Allah, wayyo Allah don Allah. Haka take ta yi, wayyo Allah don Allah Dauda, ka fara mana, ina jin daɗin shi. Shi ko kamar ba sa umarni yake, don da gaskiya bai wani jira ba ko wata wata, kawai zarmalunsa kawai ya fara ma yarinyar nan pat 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 pat, sai ihu take ta ji. Sosai Dauda ya ƙara kankamewa yana ji wani daɗi ne har cikin kwanyarsa. Kamar ana zuba masa madarar daɗi sosai yake jin daɗin. Hajiya Karima idan yana binta da salo yadda ya kamata da komi gaba ɗaya tunaninsa ba ta nan yake ba. Wani ihu Hajiya Karima ta saki saboda wani bunsulawa da wani bugan da yake da ƙarfi. Ya rabka mata kuma ta cije shi har cikin kwanyarta. Ta ji shi har cikin kwanyarta. Gashi kuma yana bugu yadda ya kamata. Wayyo Allah! Ya luguguda. Ɗayan sai ihun daɗi suke sai da suka kwashi 3 hours suna abu ɗaya. Kafin Hajiya Karima ta ƙwalla wani ihu da ƙarfi tana ƙanƙame Dauda. Ta fara zuba wani farin ruwa nan take Dauda ya yi gefe yana sauke ajiyar zuciya. Yana ji wani daɗi ji yake kamar yau ne ya fara mu'amala da Hajiya Karima. Jin ta yake a matse kamar wata budurwa ko ma ya ce ta fi wata budurwar. Saboda yadda take gyaran jikinta ciki da waje ba ta yarda ta bar jikinta cikin ƙazanta da rashin gyaran jiki ba. Za ta kai shekara 45 zuwa 46, amma duk wata sai ta je an mata gyaran jiki. Ta kuma gashe wa kanta kuɗin gurin siyan magungunan mata masu tsima mace da za ta zama cikin danshi a ko da yaushe. Kash! Amma duk wannan gyaran da take yi, mijinta baya da wani amfani. Wasu hawaye take ji sun bayyana a kumatunta masu zafi da kuma ciwo. Kamar daga sama ta ji muryar Dauda yana magana. A ruɗe kuma cike da tashin hankali, "Hajiya, ko na ji miki ciwo ne?" Yana ƙoƙarin tashi zaune da sauri. Ta sa hannu duka biyu ta ƙanƙame shi ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Babu kome baby na. Kawai dai ina tunani ne. Ina tunani ne." Ɗan sumba ya manna mata kumatu da kuma tsakiyar 'yan fulaninta da suka wani ciccizowa da shi mai jego yadda ka san wata mai ba da wata mai jego. Gasu nan masu ruwa. Ya gefen ta ya ce, "Kai baby gaskiya na yaba miki gaskiya da salon kin nan. Kasala baby na, ka tashi mu je ka yi wanka sai ka ci abinci ka ɗan huta. Ka ga magrib ta ƙaraso, bana so kana sallah cikin gida. Na fi so ka dinga fita kana ganin mutane." Lumshe ido yayi saboda yadda take magana tana taɓa mai ɗan kaya a hankali har zuwa ƙasan marasa. Bubbuga kumatunsa ta yi saboda kar ya yi mata bacci. Kuma ɗan ƙaramin aikinsa ba ne. Abu ɗaya kawai sai ga ya bacci. Don Allah Hajiya ki bari na ɗan huta. Bata bari ya ƙarasa ba ta ce, "Shh, bana son rigima da yawa. Tashi maza ka san gobe Alhaji zai sauka gari. Gwara ka ɗan shirya ka ɗan gyara jikinka. Kicin, kicin, kicin ka ɗan yi kyau ko ba haka ba." Da ransa da turo baki yana magana ƙasa ƙasa, sakin baki Hajiya Karima tayi tana kallonsa cike da buƙata tana cewa, "Hana haba shalale na, yau fa sai ka gaji, ranan nan naka ne. Na ce ba yau zai dawo ba sai gobe." Tana maganan tana ɗan taɓa kanshi. Kuma tun da ya yi maganar ya kama 'yan fulaninta ciki ya yi ta lumewa. Sosai taɓarsa ya sa son ransa sai da ta ji dimple ɗinta na yi mata zafi. Tana kallo yanda 'yan fulanin ya yi ja. Wannan yaron akwai jarabar son 'yan Fulani kamar wanda bai sha 'yan Fulani ba da yana ƙarami. Duka ta yi wani magana ne a cikin zuciyarta.
Sai kuma ta saki murmushi haɗe da tashi tsaye ta nufi ɗakin da ake facing ɗinta. Da ganin alamun ɗakin kwanciya ne, binta na yi da kallon saboda yadda ta tashi ba kunyar ba ko kunya ta nufi ɗakin. Kome nata kana ganin sunan ba kome haka take tafiya, shining kome yake kamar ta shafa man ƙuli saboda shining ɗin da take yi. Wayyo, kar ta mayar da ƙofa ta rufe ba tare da na shiga ba. Amma ga mamaki sai na ga ta bar ita ma ta bar ita ƙofar ta buga han. Toilet ta nufa ta kwashe almost one hour kafin ta fito. Amma tun a toilet ɗin na gano wannan matar ba ƙaramar 'yar kalisa ba ce saboda yadda take murzawa cikin soap ɗin nan kala kala kuma masu shegen ƙamshi. Tana fitowa ta kan mirror. Nan fa hankali ya dawo kanta saboda yadda mirror yake cike da turarurruka kala kala masu tsada da kuma design sosai, domin ni ban taɓa ganin wani turare ba sai a gun. Nan ta shiga ɗaukan turaren nan ta bi ko'ina na jikinta, kala ya kai 20 duka jikinta. Bag na saka ina kallonta saboda ni dai gaba ɗaya rayuwa ban taɓa ajiye turare kala 20 lokaci ɗaya ba. Sam ban yi tunanin wannan turarukan da ta haɗa tana aiki da shi masu ƙamshi haka ba, sai na ji gaba ɗaya ɗakin ya koma aljannan duniya saboda ƙamshi kuma ga sanyin AC da ke sauka. Sam ba ta wani ɓata lokaci ba gurin sakayya domin wata arniyar riga ce ta ɗauko ɗinkin material da ya sha stones. Ta sha aiki sosai gaskiya, na kasa bambance stone ɗin da ke jikin material ɗin da suke ko kuwa tela ne ya zauna ya saka su sosai kalar material ɗin ta fito mata kalar fatar ta sansan hutu kuma 'yan gayu 'yan duniya da suka san duniya ciki da wajenta. Cikin tafiya ta kasa ta da isa da nuna isa take tafiya da mulki ta fito daga cikin ɗakin ta nufo falon. Fuskar ta ɗauke da murmushi, ta yi kyau sosai. Kamshinta ne ya isarwa Dauda kafin nan ta ƙaraso. Kamar wawa haka ya bi ta da ido. Yana kallo ji yake kamar ya tashi ya rungume ta. Ya rungume ta, ya yi ta yi mata sumba. Ta ko'ina har ta ƙaraso dab da shi. Bas ba ta san ta ƙaraso ba. Sai da ta taɓa fuskar shi haɗe da cewa, "Baby, me ke mana tunanin me kake yi?" Sai wani shagwaɓe fuska kafin ya ce, "Ba ke bace kika wani tashi kika bar ni a nan? Ai kamata yayi ki tashe mu shiga wanka tare." Sai da ta ɗan kama cheeks ɗinsa ta ɗan jijjiga kafin ta ce, "I'm sorry baby. Yanzu dai tashi ka je ka yi wanka sai mu shiga kicin." Tana magana tana kashe masa ido da ya cike dajin daɗi ya tashi ya shiga wani different ɗaki ya yi wanka. Dogo ne shi, ba fari ba shi ba baƙi ba. Wankan tarwaɗa ne amma gaskiya kyakkyawa ne. Yana da mayan ƙasusuwa, daga ganin su ka ga namiji mai yawan motsi, motsa jiki, gashi dai da fuskarsa yara amma jikinsa sam baya kama da na yara. Shi ma toilet ya faɗa ya sala wankansa ya fito sai ƙamshi yake zuba kamar wanda ya wanka da madarar turare. Sakin baki ne sosai ina kallon ɗakin nasa. Komai da ke ɗakin sab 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 gwanin kyau. Komai da ke ɗakin blue da fari tun daga kan fenti har zuwa labulayen ɗakin. Gaskiya ɗakin ya haɗu. Kamar ka ce cabinet ya nufa ya buɗe. Wata aljannan duniya kuma saboda cabinet ɗin da thumbprint take aiki. Yana sa yatsunsa guda biyar nan take cabinet ɗin ta buɗe. Ya ɗauko riga mai hannu vest da wando three quarters sky blue sosai ya yi kyau. Ya yi kyau ya fito da shi kamar Black American. Kalar waɗannan da kana ganin fatar su kasan 'yan hutu ce. Gurguje ya shiryo ya fito ya shiga masallaci saboda tuni an fara kiraye-kirayen sallah magariba. Sai da ta ga fitar sa kafin ta samu natsuwa ta nemi guri ta zauna. Tana sauke ajiyar zuciya hankali ta ce, "Dauda fa yaro ne. Du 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 shekaransa 23 amma yake da wannan ƙarfin kamar doki. Allah mai iko, shekara ta 25 da auren Alhaji Sufiyanu amma bai taɓa mintuna 30 yana haɗuwa da ni ba, amma ga ɗan ƙaramin yaro yana awa 3 kaina kuma ina jin shi. Kai kaitona." Idonta cike da hawaye da zallar da na sanin fara aikata wannan zinin a rayuwar take ji. Nan take jikinta yayi sanyi duk ta ji babu daɗi. Tashi ta yi ta gabatar da sallar magariba, ta yi addu'o'i tare da neman tsira da kuma gafaran Ubangiji Maɗaukaki. Allah Ubangiji ya tsare mu da aikata zina. Allah Ubangiji ya kare mana 'ya'yanmu da jikokinmu da kakanninmu da yayunmu daga aikata zina. Allah ya mana tsari da ita, amin. Tashi ta yi ta ƙara gyaran jikinta tsaf tsaf kamar ba ta yi kuka ba. Ta shiga kicin ta ɗan sarrafa musu abincin da za su ci saboda yau ba ta da buƙatan abincin restaurants.
Gas ta fara kunnawa, ta ɗaura ruwan zafi, ta sa salt kaɗan a ciki, ta shiga gyaran kayan miya cikin natsuwa. Komi take a hankali cikin sanyin jiki. Albasa ta yi chopping da tarugu gaba ɗaya da tarugu da tattasai da green pepper, ta wanke su da gishiri, ta zuba su a kwalanda, ta koma kan ruwan zafinta. Daidai sun tafasa ta zuba mai kaɗan a cikin ruwan. Ta ɗauko taliya ta zuba, ta kunna ɗayan gas ɗin ta ɗaura. Dama ta zuba garlic da albasa da ginger, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta haɗa ta yi vegetable soup. Nan take gidan gaba ɗaya kamsashi da daɗaɗɗen ƙamshin abincinta. Shi kuwa Dauda gaba ɗaya ji yayi babu daɗi, shi ya sa ma da ya fita sallar magariba bai dawo gidan ba. Ya jira sai da ya yi isha'i. Ko da ya dawo ma bai wani bi ta kanta ba saboda ya san dole za ta neme shi ya ci abinci, amma ya yi shiru har guraren ƙarfe 10. Shiru shiru ba ta zo ba. Hakan ya sa ya miƙe ya nufo falon, amma ga mamakin ya ga wayan direct ɗakin ya shiga ma sai ya ga already har ta kwanta. Hmm, ya ce zuciyarsa tare da cewa wallahi baki isa ba dai da kika ɗanɗana min zuma a baki ba. Wallahi sai na ci kafin nan na yi bacci. Direct kanta yayi wani lashe baki kamar karen da ya ga ɗanyen nama. Bai wata wata ba ya fara raba kansa da kayan da ke jikinsa. Har jikinsa ke rawa ya yi kanta da kanta yana ƙarewa. Wayyo, ya kalli 'yan fulanin yarinyar nan. Kallon su kawai ya ji zarmalonsa ta yi magana. Wayyo Allah! Wayyo Allah! Ya matso gefen Hajiya. Hajiya hmm ta amsa masa alamun tana jinsa. Ai kuwa ya damƙo ta sosai. Ya matso da ita gefe yana bala'in son ƙugun Hajiya da 'yan fulaninta. Hankalinta tashi yayi zaune ba tare da ta kunna hasken ɗakin ba. Ta yi kneel down a gabansa, da sauri ya sa hannu ya kunno hasken ɗakin saboda ya ga cikin idanunta. Hannu ta sa ta kame wannan zarmalun shi. Wayyo Allah! Har da wani lumshe ido. Daina kallon su tayi ta koma kallon zarmalu, wani huci ga wata jijiya wallo malam. Jikin Dauda gaba ɗaya kama rawa ganin haka Hajiya Karima ta jinginar da shi a gefe. Ta ci gaba da yi mai abin da ya kamata, ta sarrafa Dauda. Dauda ke sai hmm sai hum yake ta yi, wani daɗi yake ji. Wasu ruwa ne kawai ke fitarwa, gashi ta ji ta daina. Ai kuwa da ƙarfi ya janyo ta gefe. Ya ce Hajiya Karima ta riƙe zanin gado yanda ta ji wani zafi haɗe da wani ɗan karen daɗi wanda ta rasa ina ne ya taɓo mata. Ta ji wani daɗin yana gama shigarta. Ya fara bugawa gwazo pat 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 pat. Shi kuwa Dauda abun mamaki ma ya basa saboda yana buga mata ƙarfen nan da zafi da na mugunta, amma ga mamakinsa sai ya ji ta buge da kuka. Daɗin ai kuwa shi ma ya ba da kai bori ya hau ya ƙara dagewa, ya ƙara dagewa. One hour kafin nan Dauda ya fara nuna alamun kawowa. Ai kuwa da sauri Hajiya Karima ta ƙare matse shi, ya fara ihu yana faɗin wayyo daɗi, wayyo daɗi, wayyo daɗi.